الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Ba za ku samu sakamakon aikin alkhairi ba, shine aljanna, har sai kun ciyar daga abin da kuke son sa ne daga dukiyoyinku.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Duk abin da kuke ciyarwa komai kankantarsa, lalle Allah masani ne da shi, kuma sai ya saka muku.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Lokacin da wato Yahudawa suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana cewa kana kan tafarkin Annabi Ibrahimu, amma kuma shi Annabi Ibrahimu baya cin naman raƙuma, baya shan nonansu. To sai Allah ya ba su amsa da cewa ai duk abinci ya kasance abin halattawa ga wato Banu Isra'ila, sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam, sai dai abin da Annabi Yaqub ya haramta wa kansa na daga naman raƙumi, lokacin da ya ci ya samu wani ciwo da ake ce masa ‘yar ƙunnasa, da Hausa muna ce masa jambaɗe. To sai ya alƙawarin cewa in har Allah ya warkar da shi daga wannan ciwo, ba zai ƙara cin naman raƙumi ba. To wannan shi ne abin da ya faru, ba haramta wa kansa naman raƙumi ya yi ba, kuma Allah bai haramta masa ba.
من قبل أن تنزل التوراة.
Tun gabanin saukar da Taura.
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
To ce ne da su ku zo da Taura ɗin ku karanta ta idan kun kasance masu gaskiya kan cewa Allah ya haramta wa Annabi Ibrahim cin naman raƙumi.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Duka wanda ya gaji ƙarya ya danganta ta ga Allah bayan bayyana wannan hujja, to waɗannan su ne ainihin azzalumai.
قل صدق الله.
Ce ne musu Ubangiji ya gaskata a cikin dukkanin labaransa.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Ku bi tafarkin nan na Annabi Ibrahimu, addinin totar.
وما كان من المشركين.
Bai taɓa kasancewa daga masu yin shirka ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ita kuma wannan ayar ta sauka lokacin da Yahudawa suka fara yi wa musulmi gori, suna cewa alƙiblarsu ta fi alƙiblar musulmi daɗewa. To sai Allah ya ba su amsa cewa ai lallai farkon ɗakin da aka fara gina shi a doron ƙasa ya zama shine gurin bauta Allah, shine wannan ɗaki mai alfarma wanda yake a Makka, wato Ka'aba kenan. An kira shi Bakka a nan saboda wato yana gididdibe kawo kan kafirai da wuyakunsu. Dukkanin kafirin da ya shiga wannan ɗaki da niyyar wato wulaƙanci gare shi, Allah zai rugurgu da shi. To saboda haka shine farkon ɗakin da Allah ya samu da shi a doron ƙasa, ba Baitul Maqdis ba. Kuma an ce mala'iku ne suka gina shi tun kafin wato halitta Annabi Adamu. Tsakanin Baitul Maqdis da kuma wato Ka'aba an samu kimanin shekara 40, wato Ka'aba ta riga Baitul Maqdis da shekara 40.
نعم. مباركا وهدى للعالمين.
Ɗaki ne mai albarka, sannan shirya ne shi ga talikai.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
A cikin wannan ɗaki na Ka'aba akwai ayoyi da suke nuna girman Allah a bayyane, kuma ga muƙamin Ibrahima. Wato wannan ayoyi da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani a yanzu, wanda duk ya shiga wannan ɗaki to babu shakka zai gansu da idan dinansa. Za ka zauna a wannan ɗaki ka zira masa ido, wanda ana cewa shi kansa kallon ɗakin ko baka yi tasbihi ka yi nafila ba, ka zira wa ɗakin ido kawai ibada ne, kuma Allah lada yake bayarwa kan haka. To ka zira ido a wannan ɗaki, za ka ga waɗannan tsuntsaye da suke kawowa a wannan kusa da wannan ɗaki. Ba za ka taɓa ganin ran da wani tsuntsu ya zo ya gilma wani ɗaki ya wuce da kansa ba.
Ballantana a ce ya yi masa kashi. Sun san ɗakin, sun san me shi. Sauran otaloli waɗanda suke maƙwabtaka da wannan ɗaki ana hana waɗannan tattabaru zuwa kansu ta hanyar a saka wani dogon ƙarfe ko wani abin da zai dinga nuna cewa kamar idan suka zo, wato wannan ƙarfen zai dake su, sai ga sun kauce. Wannan ƙarfen shi ya kawar da su. Amma ita Ka'aba ba a taɓa sa mata wani ƙarfe don ya kawar da wani tsuntsu ba. Saboda haka ba za ka ga tsuntsu ya keta ta ba, balle ka ga wani tsuntsu ya yi kashi a kanta. To wannan kenan. Kuma idan da waɗanda suke da ido da kwalli da suna faɗar abin da suke gani da an sha mamaki. Akwai masu ido da kwalli da suke zama a ɗakin, suna zaune a ciki, su kuma suna ganin mala'ikun da suke kewaye ta a kowane lokaci. Suna ganin annabawa da manyan bayan Allah da idan mutane baya ganin su, amma su suna ganin su. To ni ina cin abin da Allah yake faɗa mana a nan.
ومن دخله كان آمنا.
Duka wanda ya shiga wannan ɗaki ya kasance amintacce daga zaluncin wani a gare shi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ubangiji ya wajauta wa mutane ziyartar wannan ɗaki, amma ga wanda ya samu iko zuwa gare shi shine samun wato guzurin da za a ci in an je, da kuma abin hawa lafiyayye da amincin hanya. In aka samu wannan, to ya zama wajibi akan mutum ya je ya sauke wannan faradi.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wanda ya kafirce wa Allah, wato ya ƙi zuwa ya sauke wannan wajibin da Allah ya ɗora masa bayan ya bashi iko, to Allah fa mawadaci ne ga wannan talike baki ɗaya, mutanensu da aljannunsu da mala'ikunsu.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله؟
Ce ne musu, ya kuma abota littafi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah?
والله شهيد على ما تعملون.
Allah mahalarci ne bisa abin da kuke aikatawa.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء؟
Ce ne ya kuma abota littafi, me yasa kuke tare mutane ga barin tafarkin addinin Allah, ko kuke tare wanda ya ba da gaskiya da ƙaryatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kuke neman tafarki a karkace?
وأنتم شهداء.
Halin kuna ma sun shaida kan cewa abin da kuke ɗin nan Allah ya haramta haka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marabkani ne ba gabarin abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
An saukar da wannan lokacin da waɗansu Yahudawa suka wuce ta gaban Ausu da Khazraju, waɗannan fitattun ƙabilu da suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Sai suka ga Ausu da Khazraju sun zauna suna ta barkwanci, suna ta zumunci, suna ƙaunar juna. To wannan sai ya fusata su, ya fusata waɗannan Yahudawa. Sai suka ce to ba za su motsa musu irin abin da yake tsakaninsu a da can kafin zuwan musulunci. Suka fara tana musu irin abin da yake tsakaninsu na gaba da ƙiyayya da irin kashe-kashen da suke yi. To sai wannan abin ya fara nema ya tasiri. Shugaban da ya fara wannan abin a cikin munafukan shi ana kiransa Shashu ɗan Kaisu. To suna fara wannan sai Allah ya saukar da wannan aya. Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Ubangiji, idan kuka dakata yawanci ko wani ɓangare daga waɗanda aka ba su littafi na daga Yahudawa da Nasarawa, za fa su mai da ku kafirai bayan kun riga kun imani da Ubangiji. Saboda haka kada ku dakata su.
نعم. وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟
Saboda haka dan me za ku kafirce da Allah bayan wato ana karanta ayoyin Allah a cikin ku kuma ga manzon Allah a cikin ku?
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wanda ya kankame da igiyar Ubangiji, wallahi an shirye shi zuwa tafarkin Allah madaidaici.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah irin yanda ya kamata a ji tsoronsa. Ta yaya za a tsoraci Allah irin yanda ya kamata a ji tsoronsa? Shi ne zama kullum biyayya mutum zai dinga Allah, ba zai daina binsa ba. A yi ta godiya ga Allah, ba za a butulce masa ba. A yi ta ambatansa, ba za a daina zikiri ba. To fa wannan tana sauka suka ce, ya Rasulullahi, ba za mu iya wannan ba. Wane ne zai iya wannan? Suka ce, ya Rasulullahi, ne ma mana sauƙi. To sai Allah ya saukar da aya cewa fattaqullaha mastada'tu. Ku tsoraci Allah iya gwargwadon ikon ku.
Kuma kar ku yarda ku mutu.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kada ku yarda ku mutu face kuna masu ta Allah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Ku gangame da igiyar nan ta Allah baki ɗaya, kada ku rarraba.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ku tuna ni'imar nan da Allah ya ta gare ku, ya ku Ausu da Khazraju, lokacin da kuna kafin musulunci kun kasance masu gaba da juna, amma Allah sai ya haɗa zukatanku, ita tara tsakaninku, kuka zama ‘'yan uwa masoya juna.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Kuma ku tuna fa cewa kuna da can kuna kan gefen wani rami rusasshe na wuta, wato kamar wawa keken ramin nan da ake cewa irin ramin nan da za a ga masu ɗiban ƙasa, masu ɗiban birji sun rarake rami, za a ga wani gurin ya yi kogo, wato yana dab da ya faɗa. To ramin a ce kuma wuta ce a ciki. Allah ke cewa to da fa rami ne rusasshe kuma wuta ce a ƙasa, kuna dab da ku faɗa ciki, Allah ya tsawo muku daga faɗawa. Saboda haka dan me za ku sha'awa faɗawa kuma yanzu?
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Irin haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa don ku dinga shiriwa da abin da yake faɗa muku a cikin su. Annan ne wani masani ke cewa to ai kuwa tunda Allah subhanahu wataala ya ga wannan rami rarakakke rusasshe da yake a cike da wuta, musulmi suna dab da su faɗa ciki, kuma ya tsamo su, to ashe kenan ba zai daska faɗa cikin wannan rami ba. Saboda haka muna da wato kyakkyawan fata tsakaninmu da Allah cewa in Allah yarda ba za mu faɗa wannan ramin ba.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Lalle daga cikinku a samu wasu jama'a waɗanda za su dinga umarni da musulunci da aikin alkhairi, su dinga umarni da kyakkyawa, suna hani ga abin da ke mummuna.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan ma'abuta wannan kira kuma su ne ainihin marabauta.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka rarraba suka sassaɓa tsakaninsu a cikin addini bayan hujjoji bayanannu sun zo musu, su ne Yahudawa da Nasarawa.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Rancanan ka azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
A ran da waɗansu fuskoki suke fari fat na muminai kenan, wasu kuma suke baki kirin na kafirai kenan ran alƙiyama kenan.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
Amma waɗanda fuskokinsu ya zama sun yi baki kirin su ne kafirai, za a dinga faɗa musu ana ƙurustawa gare su, dan me ko kafirce da Allah bayan kun riga kun imani?
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
A yau kuɗan dan azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Amma waɗanda fuskokinsu ya zama suna ta haske suna ƙyalli su ne muminai. To waɗannan a wannan rana su masu dawama ne sai rahama nan ta Allah, aljanna kenan, Allah ya sa muna tare da su.
تلك آيات الله.
Wancanin ka ayoyi ne na Ubangiji.
نتلوها عليك بالحق.
Muna karanta su da gaskiya gare ka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah baya nufin zalunci ga talikai.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وإلى الله ترجع الأمور.
Izuwa Allah yake mi da al'amura baki ɗayansu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ku sani ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun kasance ku ne mafi alkhairi a cikin dukkan al'ummatai wanda na halitta in ji Ubangiji. Kuma na yi muku shaida da cewa kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hani ga abin da yake mummuna kuma kuna ba da gaskiya da Ubangiji.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Wannan wato shaida da Allah ya ba mu. Mu sani cewa mu samu wannan shaida ba sai dan albarkacin kasancewarmu al'umma ne na annabin da wato ya fi kowane annabi girma a wurin Ubangiji subhanahu wataala. In ba dan haka ba, su wane ne mu? Ai waɗanda suke gaban mu sun sha gaban mu. Sun fi mu wato kusanci, wato da a wajen lokaci sun girme mu a cikin lokatai.
Wasu su da dama sun rayu shekara sama da dubu dubu, mu kuma masu 'yan shekaru ƙilƙil, amma a cikin albarkacin shugabanmu aka ce kuma an shugabantar da mu a kansu. To mu sani ba don kowa muka samu wannan ba sai dan arzikinsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yayin da wato ya tabbatar da wannan afdaliya da wannan daraja da ya ba mu, sai ya kulle abin da abubuwa guda uku: umarni da kyakkyawa da kuma hani ga abin da yake mummuna da imani da Allah. Saboda haka wannan kambi da wannan naɗi da Allah ya mana ba zai gushe tare da mu ba, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, muddin akwai abubuwan nan guda uku. Saboda haka mu ƙoƙari mu riƙe su, mu riƙe jaddada imani da Ubangiji, sannan mu dinga ƙoƙarin hani ga abin da bai dace da umarnin Ubangiji ba gwargwadon iko, mu dinga ƙoƙarin umarni da abin da Allah yake so gwargwadon iko. Muddin muka riƙe guda ukun nan, to insha Allah muna nan mu ne khairu ummatin ila yawmil qiyamati.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Da dai ma abota littafi sun ba da gaskiya da Allah, da imanin nan ya kasance mafi alkhairi gare su.
منهم المؤمنون.
Akwai daga cikin su wanda suke masu imani da Allah.
وأكثرهم الفاسقون.
Amma da yawancin su masu fita ne daga da'ar Allah.
لن يضروكم إلا أذى.
Ba za su cutar da ku da komai ba sai kawai cuta sama-sama da zagi da narko da su dinga muku barazana.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Amma da za su fito don su yaƙe ku ba za su iya ba, za su girka a guje ga baranku.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su ba gare ku.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
An ɗan fara musu abin da yake na ƙasƙanci da wulaƙanci, duk inda kuka same su za ku same su a wulaƙance. Ba su da wani abu na ɗaukaka sai da wata igiya kasantacciya daga Allah ta kariya irin wanda yake ba wa kowa daga cikin bayinsa, da kuma wata igiya da suke ɗaure da waɗansu daban wanda suke ba su kariya, kamar da ake ganin Yahudawa a yanzu, wannan babbar daular da ke ba su kariya, wanda idan ba dan ita ba wannan abubuwan da suke an ce su zo su yi ba za su iya ba. A rana a cikin wata guda idan ba dan wannan goyon bayan da suka samu ba, ba za su iya wanzuwa a doron ƙasa ba, Allah zai shafe su.
وباءوا بغضب من الله.
Sannan sun koma da fushi daga Allah.
وضربت عليهم المسكنة.
Aka ɗaura musu talauci.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Wannan ya tabbata gare su domin sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawan Allah ba da haƙi ba.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan ya tabbata gare su saboda shishigensu, sun kuma kasance suna ƙetar haƙƙin da Allah ya tsaye da su a kansa.
ليسوا سواء.
Su ma abota littafi ba su kasance daidai ba.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Daga ma'abota littafi akwai Yahudawan da wato suke tsaye akan tafarki madaidaici, irin su Abdullahi ibn Salamin, wanda suke kwana suna sajada suna gaida Ubangiji a cikin awoyin dare.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga abin da yake mummuna, suna rige zuwa ayyuka na alkhairi.
وأولئك من الصالحين.
Waɗancanan ka ba mu an fito sun tabbata daga bayan Allah managarta.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروا.
Duk abin da kuke aikatawa na alkhairi, ya ku wannan al'umma, ba za a hana muku ladansa ba.
والله عليم بالمتقين.
Allah masani ne da masu jin tsoronsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka kafirce dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba daga azabar Allah.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su masu dawwama ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته.
Misalin abin da kafirai suke cewa a wannan rayuwa ta duniya a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma irin sadakar da suke yi, Allah ya ce kamar misalin iska ce wadda ta zo ta samu hatsin mutane a cikin rana mai tsananin sanyi.
Sai wannan mutanen nan ya zama sun zalunci kawukansu, shikenan sai ta share dukkanin wannan hatsin da wannan abin amfanin, ya zama mutanen da ba su iya amfani da komai daga cikinsa ba.
وما ظلمهم الله.
Saboda haka abin nan da suka yi na ciyarwa ba don Allah ba, sun ciyar ne ba don Allah ba, saboda haka Allah ya shafe shi, ba su amfani komai daga gare shi ba. Kuma Allah bai zalunce su da ya musu wannan ba a halin ba su komai ba, a sun yi abin da suka yi ne shi ya jawo Allah ya musu haka.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawo kansu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi basake ciki daga cikinku, daga cikin wasunku, kar ku ɗauka daga Yahudawa ko daga munafukai ko daga Nasarawa. Ku sani cewa ba sa taƙaitawa akan cutar da ku, duk inda suka samu damar su cuce ku sai sun cuce ku.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Wallahi ƙiyayya da gare su ta bayyana zuwa gare ku, kuma abin da kirazan su ke ɓoyewa su bayyana muku na ƙiyayyan nan ya fi abin da bakin su ya bayyana muku.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi gare ku in ku kasance kuna hankaltuwa.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Faɗa kika ji ya ku waɗannan muminai, ku ne kuke son waɗannan ma'abuta littafin, amma fa Allah ya san su ba sa son ku. Sannan kuma ku kuna ba da gaskiya da dukkanin littafan da Allah ya saukar daga sama, amma kuma su ba sa ba da gaskiya da naku littafin.
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
In sun gamu da ku sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da baka.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Amma da sun ba da baya ga baran ku sai su dinga cije ɗan yatsu saboda fushin da suke yi a kanku na irin ganin ƙarfin da Allah ya baku da haɗin kan da Allah ya baku.
قل موتوا بغيظكم.
To gaya musu ku mutu da wannan fushin naku, ba makawa ga taimakon da Allah yake muminai da kuma haɗa kansu da yake yi.
إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
إن تمسسكم حسنة حسنة تسؤهم.
Idan kyakkyawa ya same ku kamar samun nasara da ganima a wajen yaƙi, sai wannan ya dinga bakanta musu.
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Amma da zaran an ce kuma mummuna ya same ku kamar aka yi nasara da ku a yaƙi ko fari ya same ku, sai su dinga murna da wannan.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Amma wallahi da za ku yi juriya ku ji tsoron Allah, to kaidin da suke muku zai cutar da ku da komai ba, Allah zai muku maganin sa.
إن الله بما يعملون محيط.
Wallahi Allah mai kewayewa ne da sanin abin da suke aikatawa.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Ka ambata ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sanda kai sammako daga Madina daga iyalinka, kana saukar da muminai a guraren da inda ya kamata kowa ya tsaya dan yaƙin da za a yi a dagar Uhudu. Wato shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da sahabbai 950, ya zama mushrikai a rannan su kuma sun kai kimanin yawan 3,000. Ya je ya sauka a wata unguwa da ake ce mata Shi'ibu a ranar Asabar 7 ga watan Shawwal a shekara wato ta uku hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ajiye rundunarsa da wato sansaninsa daga baya, sannan kuma ya kawo bayan dutsen Uhud din, sannan ya daidaita layin sahu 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 da ya tsara su haka. Ya ajiye waɗanda ya ce su hau kan wani ɗan dutse wanda ya ce ta nan za su dinga ruwan kibiya. Ya ce da su kar su kula da abin da yake kaiwa yake kawowa, ko an yi nasara da su ko sun yi nasara, kar su kula da wannan, su dai su dinga ruwan kibiya kawai su kula da bayansu. Ya sarauta musu Abdullahi ɗan Zubairu. To ana cikin wannan sai kuma wato sai ga alamar yaƙi ya ɗauko nasara ga muminai. Sau ga cewa har an fara tafiya ana ɗaukan abin da yake na ganima. To su waɗanda manzo Allah ya ce da su kar su matsa daga inda ya tsaye da su, to sai suka fara tunanin su ma ba za su je su samu tasu ganima. To wannan abin da suka yi sai ya jawo kuma ladabin da Allah ya musu. Saboda haka Allah kuma ya ragargar su baki ɗaya.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا.
Lokacin da wasu jama'a biyu daga cikin ku, su ne Banu Salamata da Banu Harithata, suka so a ce ku ji tsoro gabanin wannan yaƙi, ko koma gabanin inda manzo Allah ya tsaye da ku.
والله وليهما.
Allah ne majibincin lamarinsu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai muminai su dogara ga Ubangiji.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Idan kun duba abin da ya same ku a ranar Uhud, Allah ya karya yaƙin ku, an yi nasara da ku, to kuma ku tuna abin da Allah ya muku mana a ranar Badar. A halin kuna ƙasƙantattu, ba ku da yawan makami, ba ku da yawan adadi.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Da haka sai ku tsoraci Allah don ku gode wa ni'imomin da ya muku.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Lokacin da ya sallallahu alaihi wasallama kake faɗa wa muminai, kana cewa da su, shin bai ishe ku ba Ubangiji ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 su sauko, a saukar da sunan su taimake ku?
بلى إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce wallahi ya ishe ku, kuma wallahi idan kuke juriya akan gamuwa da abokan gaban nan taku, kuka ji tsoron saɓawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mushrikan nan su zo muku a lokacin su, to zai taimake ku da mala'iku 5,000, kuma dukkan su za su zo suna ɗauke da alamomi.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Allah bai sanya wannan madadi da ce zai baku na mala'iku ba sai dan albishir gare ku, sannan kuma zukatanku su dinga samun nutsuwa da shi.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Amma taimako bai kasance ba sai daga Allah mabuwayi mai hikima.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Dan ya tumbuke asalin waɗanda wani yanki da waɗanda suka kafirce ɗin nan, ko kuma ya halakar da su, ya ritsa su, su koma suna taɓaɓɓu.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah subhanahu wataala ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya lokacin da kafirai suka karya haƙoransa na gaba a dagar Uhud, suka yi masa rotsi a fuskarsa, jini dinga kwararowa tun daga fuskarsa har zuwa wato ƙafarsa. To shine sai aka je na cewa kaifa yuflihu qaumun hadabu wajha nabiyihim biddami, ta yaya mutanen da suka kwaba fuskar annabinsu da jini, ta ina za su rabauta? To sai Allah ya sauka masa da cewa to ai kai baka da komai a cikin lamarinka, lamarinka baki ɗaya nawa ne, inji Allah. Duk abin da ya same ka na fi kowa kishinka, na fi kowa san ka. Saboda haka duk abin da ya same ka to ni na kaddara maka haka, kar ka ce komai. In ya ga dama Ubangiji ya ce in na ga dama wanda suke maka wannan din sai in kaddara musu cewa su tuba, wasu zo su bi Allah, ba zan musu azaba ba. In kuma na ga dama sai in kama su idan sun zalunci kawukansu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, yana gafara ga wanda ya so, yana azaba ga wanda ya so daga bayinsa.
والله غفور رحيم.
Ubangiji mai gafara ne ga mazuwansa, mai rahama ne gare su.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Wannan abin da ya faru a Uhudu, wato ishara ce Allah yake mana, yana nuna mana cewa wato mutum a wulaƙanta shi a saboda Allah ba wulakanci ne tare da shi ba. Inda damuwa take, ka shigar da kanka inda za a wulaƙanta ka a saboda duniya, ka je ka wulaƙanta dan duniya, ko ka bari a wulaƙanta ka saboda duniya, a nan wulakanci yake. Amma idan za a wulaƙanta ka saboda Allah, ko za ka wulakantu saboda Allah, to wannan shine ainihin ɗaukaka. Saboda idan da abin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Uhudu inda wulakantuwa ce, Allah bai taɓa yadda manzo Allah ya wulaƙanta ba. To amma tunda wulakantuwa ce a saboda Allah din, Allah sai ya yarda a wulaƙanta shi a saboda shi. To shi ko wulakantuwa saboda Allah, to shine ainihin ɗaukaka. Duk mutumin da Allah ya danna shi a inda za a wulaƙanta shi a saboda Allah, to Allah so yake ɗaukaka shi. Haka suke cewa wa idza tadhallalat an-nufus bi'izzi man malaka riqaba izu hafizuliha. Idan rawuka suka wulakantu dan su ɗaukaka wanda ya mallaki rawukan, to wannan shine ainihin ɗaukakar tasu, ina cikin wannan wulakancin nasu. Saboda haka kada wani mutum ya damu dan ya samu kansa a cikin yanayi irin wannan. Wanda Allah ya fi so shine manzon Allah sallama ya samu kansa a wannan halin, kuma dan haka Allah ya yarda wannan ta faru dan mu samu izina mu a tare da mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku cire ba halin kasancewarta tana ninki abin ninninkawa.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah cikin barin riba dan ku samu rabauta.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ku ji tsoron wuta wadda aka tanade ta dan kafirai dan yi musu azaba cikin ta.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Kuma Allah kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan ku samu rahamar Ubangiji.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Ku yi rige zuwa neman gafaran nan ta Ubangiji da kuma neman samun aljannan nan ta Allah wanda faɗinta misalin kamar faɗin samai da ƙasai ne baki ɗaya.
أعدت للمتقين.
An tanaje ta dan ma'abota tsoron Allah.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin tsananin, a cikin farin ciki da kuma tsananin wato wadata da kuma tsananin da halin takura. Masu haɗiye fushi a halin suna da ikon da za su rama abin da aka yi musu. Masu yin rangwame ga mutane.
والله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Su ne waɗanda idan suka aikata abin da yake mummunan aiki na daga zunubi, to fa wato ko suka zalunci kawukansu, idan suka aikata mummuna kamar zina ko suka zalunci kawukansu da abin da yake kamar sumba, to fa suna tuna Allah sai su dinga neman gafar ubangijinsu akan zunubin da suka aikata.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Babu wanda yake gafarar zunubai sai Ubangiji.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ba sa zarcewa kan abin da suka aikata na sabon Allah ɗin nan a halin sun san cewa sun aikata, sai su maza maza su tuba zuwa Ubangiji.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Shi Allah subhanahu wataala wato irin yadda duk mutum zai samu wani abin da zai faranta masa a ransa ya ji daɗin wannan abin, to Allah ya fi jin daɗi ga bawansa daga sanda bawa zai saba masa kuma ya nemi gafararsa. Ya fi ka jin daɗi duk wani hali da zai same ka wanda za ka ji daɗi a kansa. To idan ka saba wa Allah, Allah ya ga cewa kai maza maza ka koma gare shi ka risa na ka tuba, to ya fi ka jin daɗi. Saboda zai ce a bawa na ya saba mun kuma ashe har ya sani ya tuna cewa yana da mahaliccinsa wanda yake mai gafarar zunubi, kuma ya koma ya ce yana neman ya gafarta masa, to ka je na gafarta maka. Kuma abin da kai din na rufa maka asiri a duniya, a lahira kuma in ka je zan rufa maka asiri kuma zan gafarta maka. Saboda haka istighfari wani babban jari ne wanda ya kamata duk mumini a riƙe shi kowane lokaci, ya zama a kullum rana kar ta fito ta faɗi baka nemi gafara Allah ba. Istighfarin nan kafa 70 ko kafa 100 kullum manzon Allah shi yayi shi. To yana yi ne dan ya koya mana, shi da bai da laifin komai yana yi, to kuma yaya mu? Saboda haka mu kankame neman gafarar Ubangiji. Allah ka gafarta mana.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Wancanan ka sakamakon su gafara ce daga ubangijinsu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
ونعم أجر العاملين.
Masu tabbata ne cikin wannan ni'ima ta aljanna, madalla da kyakkyawan ladan aiki na masu kyakkyawan aiki.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Lalle hanyoyi sun gabata gabaninku ga waɗanda suke gabaninku, sai ku yi tafiya a doron ƙasa ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata manzannin Allah ya kasance.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Shi wannan alƙur'ani bayani ne ga mutane baki ɗayansu, shiriya ne shi daga ɓata, wa'azi ne ga mutane masu jin tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku yi rauni kan yaƙin kafirai, kada ku yi baƙin ciki kan abin da ya same ku na ritsbawa a ranar Uhudu, kuma ku sani ku ne maɗaukaka da rinjaye in dai kun kasance masu imani da Ubangiji.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
In kun samu damuwa da cewa miki ya same ku a ranar Uhudu, to ai su ma waɗannan kafirai miki ya same su irin naku a ranar Badar.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Su ko waɗannan kwanaki Allah yana jujjuyawa da su ne tsakanin mutane, abinda suke cewa yawmul lana wa yawmun alaina.
Wata ran kai nasara, wata ran ai nasara da kai. Allah yana kaddarawa, wato dan yana kaddara haka dan ya bayyana waɗanda suka ba da gaskiya sai gaskata a cikin imaninsu, kuma yana kaddara cewa a rizba muminai a nasara da su dan ya riƙi shahidai masu shahada daga cikinsu.
والله لا يحب الظالمين.
Allah baya son azalimai, yana mummunan sakamako gare su.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah yana kaddara cewa a fita aje a yaƙi dan ya tsantsance waɗanda suka ba da gaskiya da shi, sannan kuma ya halakar da kafirai.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Yanzu kuna zaton ku shiga aljanna lafiya kalau haka, Allah bai jarraba ku ya bayyana waɗanda suke masu yin juriya daga cikin ku ba, ya kuma bayyana waɗanda suke wato wanda suke jihadi a saboda shi.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Lalle kun kasance da can kuna gurin mutuwa tun kafin ku ganta, to kuma sai gashi yanzu kun ga mutuwan nan kuna kallanta da idan dinan ku, kuma kuna cewa ina ma a baku abin da aka bawa da can, kuna cewa ina ma a baku abin da aka ba shahidan Badar, to kuma yanzu ga yaƙin ya zo an ce ku fito, kuma gashi kun zo cikin su kuna nema ku noke.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
An saukar da wannan a sanda aka yi wannan abin da aka yi a ranar Badar, aka rugurguza wannan tawaga ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kashe na kashewa, aka illata na illatawa, aka dinga yawo ana yada jita-jita ana cewa wai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har ma waɗansu daga cikin munafukan suke cewa to in dai haka ne har ma an kashe shi din, to ai ya kamata duk kowa ya koma gida, akan me za su hallaka kawo kansu tunda wanda ake abin saboda shi wai gashi an kashe shi. To shine Allah yake cewa ai ba haka lamarin ya kamata ya kasance ba. Ai shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba sai manzo ne irin yadda sauran manzanni suka wuce kafin shi.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
To yanzu idan an ce ya koma zuwa ga Allah ko kuma an ce an kashe shi ya samu shahada kamar da aka yi wa ƴan uwa waɗansu annabawan kafin shi, in aka ce an yi haka shi kenan sai ku juya kan diga ku kuna masu kafirci da Allah.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
To fa duk wanda ya kuskura ya juya kan daga rigansa ya koma ya zuwa kafirci bayan imani, ya sani cewa ba zai cutar da Allah da komai ba.
وسيجزي الله الشاكرين.
Kuma da sannu Allah zai saka wa masu godiya da ni'imominsa.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Kuma ku sani ba zai yi ga wata rai ta mutu ba sai da izinin Ubangiji, ma'ana sai hukuncinsa yayi, sai lokacin ta yayi. Wannan littafi ne abin rubutawa, abin sanya wa lokaci daga Ubangiji.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Duk wanda ya nufi sakamakon duniya da aikinsa sai mu bashi da gare ta, amma fa ya sani bashi da komai a lahira. In dai dan duniya yayi ba dan Allah yayi ba, to a duniyar Allah sai ya ninka masa abin da ya kashe din wanda ya ba dan Allah din ba, amma kai je lahira kuma a cin bashi da komai.
ومن يرد ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها.
Wanda kuma ya nufi sakamakon lahira da aikinsa yayi dan Allah, to sai ya bashi kyakkyawan sakamako, wato tun a duniya din ma Allah sai ya fara bashi, sannan kuma a lahira ya bashi cikakken sakamako, saboda shi karamcin Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin in kai masa kai abu dan shi ya ce wasu an je lahira zai maka. Karamcin Ubangiji in kai masa ya karɓa ya munna da abin da kai tun daga duniya zai fara baka sumuntaɗi. Jalla rabbuna an yu'amilahu abduhu naqdan fa yu'amiluhu nasiyatan. Karamcin Ubangijinmu ya fi ƙarfin bawan sa ya ciniki da shi hannu da hannu, sannan Allah ya ce kuma sai wani lokaci zan baka, a tun daga duniya zai fara baka.
وسنجزي الشاكرين.
Kasan za mu saka masu godiya da kyakkyawan ni'imominmu.
وكأي من نبي قتل.
Ubangiji ya dawo zuwa waɗanda suke cewa wato tunda an ce an kashe annabi alaihi salatu wasalam ko kuma ya koma ga Allah, su bar musulunci su koma zuwa abin da yake na kafirci. Allah ya ce to ai da yawa daga annabawan da yake kashe su aka yi.
معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Waɗannan annabawa da ya zama kashe su aka yi a lokacinsu, a tare da su akwai manya-manyan masana Allah tare da su. Amma wannan bata sa sun yi rauni ko sun tsorata saboda wannan abin da ya same su na mutuwar annabansu ba.
والله يحب الصابرين.
Allah yana son masu kyakkyawar juriya akan abin da ya jarabe su da shi. Saboda haka kuma abin da Allah yake so kirin daga gare ku, in tayo an ce Allah ya ɗauki ran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ku an je wajen jihadi a ce ya samu shahada a wajen jihadi, to Allah so yake ga imanin ku ya ƙara ƙarfafa. Ba a ce a bar Allah a koma zuwa kafirci kuma saboda annabi ya koma zuwa ga Ubangiji ba.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Waɗanda ke gaban ku na daga al'ummatai, lokacin da aka kashe annabawansu ko kuma annabawansu ya zama sun koma zuwa Allah, ba su ce komai ba, sai suka dinga cewa ya Ubangiji muke gafara gare mu a cikin abin da muka yi na ƙetare iyakanmu a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Allah ka tabbatar da daga mu akan jihadi. Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Saboda haka kuma haka Allah yake so ya ji kun faɗa.
فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
A sakamakon wannan Allah sai ya ba su kyakkyawan sakamako na duniya, shine Allah ya ba su nasara da ganima, da kuma kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautatawa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kuka dakata yawanci na daga waɗanda suka kafirce da Allah a cikin umarnin da suke baku, to fa za su mai da ku kafirai akan diga ku bayan imaninku da Allah.
بل الله
Sai ku koma kuna masu hasara kuma.
بل الله موليكم.
Bar dai Allah ne mataimakin ku.
وهو خير الناصرين.
Allah ne fiyayyen masu yin taimako.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار.
Da sannu za mu dinga jefa razani a cikin zukatan waɗanda suka kafirce saboda irin abin nan da suke shirka da shi da Ubangiji, da kuma abin da suka dinga yi na bautar abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba na gumaka. Kuma wuta ce makomarsu.
وبئس مثوى الظالمين.
Tur da makoma azzalimai ta wuta.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Ubangiji ya koma kan abin da ya sa wato ya rusa sahabbai a sanda aka yi dagar Uhud. Ya ce ku sani fa lokacin da kuka fara yaƙin nan Allah ya cika muku alƙawarinsa na cewa zai taimake ku. Kun fara daddatsa su da izinin Ubangiji ya tabbatar muku da nasara ce muku a tare ku a wannan lokacin.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون.
Allah bai janye wannan taimako nasa da yake muku ba har sai lokacin da ya zama kun tsorata ga barin yaƙin su, sannan kun samu saɓani tsakaninku a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku tsaya ku ta ruwan duwatsu, ruwan kibiyoyi, ya zama kuka bar inda ya ajiye ku. To kuna yin wannan bayan ya fara nuna muku abin da kuke so na nasara, mana akum nasarahu, sai ya janye taimakon da ya tasa ba zai muku. Tunda kuka yi ce manzon Allah ya ce ku tsaya nan, kuka kauce abin da ya ce da ku ku yi kuka yi, to da ya fara baku alamun nasarar, to kuna kaucewa daga umarnin manzo Allah sai janye nasarar ta shi kuma.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Ya zama daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya da aikinsa, sai ya bar wannan gurin da manzo Allah ya ce da shi tsaya, ya tafi ɗaukan ganima. Akwai daga cikin kuma wanda ya zauna inda manzo Allah ya ce da shi tsaya har aka kashe shi, irin su Abdullahi dan Jubairu da shi da irinsa irinsa.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
To sannan kuma Allah bayan ya nuna muku yatta kayanka, ya nuna muku ladabi na abin da kuka yi na saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sai ya kawar da kafiran gabaranku. Ya yi muku haka ne don ya jarraba ku, ya nuna muku tsantsance abin da yake na umarninsa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ku. Amma kuma ku sani Allah fa ya muku afuwa kan wannan abin da kuka aikata.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ma abucin fifiko ne ga mu'minai.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Allah ya ce ku tuna sanda kuka girka a guje kuna gudu saboda tsoron kafirai, ba ku iya waiwaye saboda tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku in a cikin wato lahira ku yana cewa ilayhi ibadallahi, ilayhi ibadallahi, ku tawo guri na, ku tawo guri na, Ya ku bayin Allah, Allah sai ya saka muku da rizbawa da fushi saboda sakamakon saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada ku yi bakin ciki na abin da ya tsaye da muku na ganima, kuma da abin da ya same ku na kisa da riba cewa shi sa Allah ya muku wannan bayanin.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم.
Sannan sai ya saukan muku da abin da yake na amana da nutsuwa, har kuka dinga gyangyaɗi, har kuna faɗuwa kan abin da yake na garkuwarku. Aminci yana lulluɓe wani yanki daga cikin ku.
وطائفة قد همتهم أنفسهم.
Da wasu jama'a kuma da ya zama kawukan sun shagalar da su, sun girka a guje, sun kasa dawowa.
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Suna can suna yin zaton da yake ba na gaskiya ba ga Allah, irin zaton na jahiliya, su ne munafukai.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Suna cewa su a rannan ba su mallaki komai na daga lamari na nasara da abin da aka yi musu alƙawarinsa ba.
قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Faɗa musu lamari baki ɗayansa na Allah ne, suna ɓoyewa cikin rawukansu na daga lamarin da ba sa bayyana maka abin da yake haƙiƙaninsa.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Suna cewa da sun mallaki wani abu na lamarinsu, da ba su zo yaƙin nan ba, da ba zo an kashe su a wannan gurin ba.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Allah ya ce gaya musu ai zuwa yaƙi ba shine mutuwa ba. Inda Allah ya rubuta mutuwar, ko da kun je kuna kwance a cikin ɗakunan ku, to da wanda Allah ya rubuta masa mutuwar nan sai ya bayyana a inda mutuwar za ta kama shi. Allah yana haka ne ko da kuna kwance akan gurin kwance ku, Allah sai ya aika mutuwar ta kama ku idan lokacin ku yayi. Laki sai dai ya muku haka ne dan ya jarraba abin da ke zukatan ku na munafunci, kuma ya tsantsance abin da ke zukatan naku.
والله عليم بذات الصدور.
Ubangiji masani ne da halin zukatan bayinsa.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Wallahi waɗanda suka ba da baya daga cikin ku suka ƙi zuwa yaƙi a ranar Uhudu, a ran da jama'a biyu suka haɗu na musulmi da kafirai, ba kowa ne ya taɓa da su ba sai shaiɗan, saboda shashin abin da suke aikatawa na zanubai da kuma saɓa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولقد عفى الله عنهم.
Amma fa duk abin da suke ɗin nan Allah ya musu afuwa, ya yafe musu.
إن الله غفور حليم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kar ku zamo kamar waɗanda suka kafirce, su ne munafukai, waɗanda suke cewa da ƴan uwansu a cikin sha'aninsu idan suke tafiya a doron ƙasa suka mutu, sai su ko idan suka je wajen yaƙi aka kashe su, sai su dinga cewa da sun zaman su a nan tare da mu, ai da ba su mutu ba. Suna yin wannan dan Allah subhanahu wataala ya sanya abin da suke faɗa ɗin nan a ƙarshen lamarin su ya zama hasara ne a cikin zukatansu.
والله يحيي ويميت.
Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa. Zuwa wajen yaƙi ba shine yake kaddar mutuwa ba.
والله بما
Kuma ƙin zuwa yaƙin ba shine yake tabbatar da rayuwa ba.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wallahi idan an kashe ku a cikin jihadi dan taimakon Ubangiji ko kuma kuka mutu, to gafara daga Allah da kuma rahama shi ne fa alkhairi daga duk abin da kuke tarawa.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Kuma wallahi idan kun mutu ko an kashe ku, zuwa Allah za a tashe ku baki ɗayan ku yi saka muku.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Saboda rahaman nan da Allah ya baka ne ya sallallahu alaihi wa sallama da gare shi ya zama kai laushi a cikin sahabbanka.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, inda ka kasance mai mummunan tadodi, mai kaushin zuciya, da sahabban nan sun tarwatse gabaranka.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Dan haka kullum ka dinga musu afuwa. In sun kuskure ka dinga musu rangwame, kana nema musu gafarar Ubangiji.
Ka dinga shawartar su a cikin al'amura.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Amma idan sun baka shawarar ga yadda za ka yi, ga abin da za ka yi, ka nemi shawarar tasu, daga sanda kuma ka yanke shawarar za ka yi aiki da abin da suka baka shawarar nan, to kada ka dogara da shawarar, sai ka dogara ga Allah kuma.
إن الله يحب المتوكلين.
Wallahi Allah yana son masu dogaro da shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
In Allah ya taimake ku, babu wanda zai rinjaye akan ku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
In kuma ya tabar da ku, babu wanda ke da ikon taimakon ku ba shi ba.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mu'mine su dogara ga Allah.
وما كان لنبي أن يغل.
An saukar da wannan abin da ya faru a ranar Uhudu. Akwai wata 'yar katifa wata ja. To shikenan sai wato waɗansu suka dinga yaɗa cewa wato wai shugaba ne ya ɗauke ta. To wannan abin da suka yi ɗin nan na danganta wannan, to sai Ubangiji bai ji daɗin wannan ba. Nan da na sai wanke annabinsa. Sai ba zai yiwu annabin Allah ya abin da ake ce masa gululi ba. Gululi shine abin da aka tara na ganima, wani ya ɗauki wani abu kafin a raba a bashi. Nan da nan Allah ya wanke annabinsa.
ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة.
Kuma shi gululi, duk mutumin da ya yi shi, to sai ya kawo abin da ya gululin nan nasa da shi ran alkiyama.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sannan a saka kowace rai abin da ta aikata, su bayi ba za a zalunce su da komai ba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم.
Yanzu wanda ya biyar da Allah, ya biyayya gare shi, bai yi gululi ba, ya zama kan misalin wanda ya koma da fushi daga Ubangiji, wanda jahannama ce makomarsa, ba za su zama daidai ba.
وبئس المصير.
Kar da makoma jahannamu.
هم درجات عند الله.
Su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma wuta darajoji ne a gurin Ubangiji, waɗansu suna gaba da waɗansu.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wallahi Allah ya yi muminai alkhairi babba, abin da ake cewa baiwa, eh, babbar baiwa ga muminai yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu. Bai aiko manzo daga cikin halittun da ba irin namu ba, ya aiko mutumin da yake a cikin surar da Allah ya yi ta bashariya, shi ma surar mutum ne kamar mu a cikin surarsa. Bai aiko mala'ika ba, bai aiko aljani ba, sai ya aiko a cikin halitta ta mu don mu fahimci juna da mu da shi. Yana karanta ayoyin Allah na Alkur'ani a cikinsu, sannan yana tsarkake su daga dukkanin zunubai, yana sanashe su Alkur'ani da kuma sunnarsa, wato yana fasara Alkur'ani da kuma sunnar ta sallallahu alaihi wasallam. Duk da sun kasance kafin zuwansa sun tabbata cikin bata bayananne.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
Saboda haka ita baiwa ai farin ciki ce. Duk sanda Allah ya maka baiwa, to ya faranta maka ne. Saboda haka duk sanda baiwa ta samu daga ko da mutum ne dan uwanka ya maka baiwa, ya maka alkhairi, wani abin da za ka yi ma wato sai ya fita daga ka'ida. Ai ko waɗanda mun ji labarin wanda aka yi masa karamci, wani mai alkhairi ya yi masa alkhairin da bai taɓa tunani a zuciyarsa ba. Da ya tashi sai ya dinga sambatu, mai kwanye masa godiya sai ya dinga zagin sama, ya buga hankalinsa. Saboda ka farin ciki ba abin da baya sawa. To wannan manni wanda Allah ya mana da manzon Allah sallama, duk abin da za mu yi a munasabar cewa muna jin daɗin wannan baiwa da Allah ya mana, ai ba mu ba da haƙƙinta ba. Abin da duk muke a cikin maulidi, a yabe shi, a ƙaunace shi, a yi masa kirari, ibara ce kuma muna nuna farin cikinmu ne da wannan baiwa da Allah ya mana ita. To shi ko farin cikin Allah ya maka kullum, ko ba Allah subhanahu wataala ba, ko wani ne babba ya maka alkhairi, so yake ga alamar ka nuna ka gode masa. Saboda haka duk abin da ake a cikin mawalidu godiya ce muke wa Allah da Allah ya ba mu shi sallallahu alaihi wasallam.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
Allah ya ce ai sannan musiba ta same ku a ranar Uhudu, ai kun samu ninkinta a ranar Badar.
قلتم أني هذا.
Har ma ku dinga cewa ta ina muka samu wannan nasara, ga mu ƴan kaɗan ba mu da makami.
قل هو من عند أنفسكم.
To ga musu wannan ya tabbata daga kawo kanku.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Kuma abin da ya same ku a ran da jama'a biyu suka haɗu na kafirai da muminai, shine ranar Uhudu, wannan ya faru da izinin Allah ne. Kuma Allah ya yi haka dan ya bayyana masu imani na gaskiya.
وليعلم الذين نافقوا.
Kuma dan ya bayyana waɗanda suke munafunci.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
Irin su Abdullahi dan Ubayy dan Salula, wanda aka ce da su ku zo ku taimaka mana mu tafi wajen wannan yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, ko ku zo ku taimaka mana ma da ku yawaita adadin mutanen da muke tare da su.
قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Suka ce ai su ba su iya yaƙi ba, inda sun san yaƙi da sai su bi su.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Allah ya ce a rannan su sun fi kusa zuwa kafirci daga imani.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗa ne da bakunansu abin da ba shi ne cikin zukatansu ba.
والله أعلم بما يكتمون.
Allah ne masani da abin da suke ɓoyewa na munafunci.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو طاعونا ما قتلوا.
Wanda suke faɗa suke gaya wa ‘'yan uwansu a cikin addini, kafirai kenan, suna cewa da sun musu biyayya, da sun dakata su je wajen yaƙin nan ba, to da ba a kashe su ba.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce to gaya wa masu cewa haka su ije wa kansu mutuwar in ta zo musu, in sun kasance masu gaskiya, in sun kasance masu gaskiya kan cewa rashin zuwa yaƙi yana hana mutuwa, to idan mutuwar ta zo musu su hana ta ta kama su.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe su a cikin jihadi, cikin taimakon addinin Allah, kar ku ɗauka cewa waɗannan matattu ne.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce bal, daina wannan magana, bar magana cewa shahidi matacce ne. Su shahidai rayayyu ne nan ga ubangijinsu, kuma ubangijinsu arzuta su yake.
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Suna can suna cike da farin ciki da abin da Allah ya ba su daga fifikonsa.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kuma suna nan suna ta farin ciki da waɗanda ba su zo inda suke ba tukunna, za su zo su same su amma ba su zo ba. Suna nan suna yi musu albishir da cewa ba tsoro gare su, sannan ba za su yi baƙin ciki ba in su zo ranar lahira. Su waɗannan shahidai ana ta sau da yawa akan samu wata munasaba ta sa sai a tono shahidai, sai a ga shahidin da ya shekara 1400 a ƙasa, amma sai a tono shi da kabarinsa, wani ma sai a ga yana murmushi, fuskarsa tana haske. Duk mun ga waɗannan. Wani wata munasaba ta sa ko dalilin gini, ko ana so a ce ana so a canja masu wuri ko wani abu, sai a ga kamar yanzu aka ajiye su. Haka Allah ya wannan alƙawarin. To kuma ko ina ana samun wannan a kowane gari. Yanzu a nan Kano ba mu san adadin irin waɗannan da Allah ya ba su. Ba shahada ce ta aje a kashe su a wajen fagen fama ba. Shahadar akwai shahada ma'anawiya, waɗansu ta kan yawaita salatin manzon Allah ne, waɗansu ta kan yawaita ambatan Allah ne. To duka wanda yayi wa Allah wata hidima wanda gangar jikin ta kaskantu ta wulaƙantu saboda Allah, to wannan jikin kuma Allah subhanahu wataala sai ya masa wata baiwa wanda kuma sai ya hana ƙasa ta taɓa naman wannan jikin ko da bayan mutum ya mutu. Ana samun irin waɗannan da yawa. Duk makabartun nan namu a inda nake karatun nan yanzu akwai wanda sun ga wannan da idansu. Ba wanda ba a je a ce ko ruwa yana shiga a je a tona za a yi gyara a ga mutum kuma yanzu aka aje shi ba. Duk akwai da dama da sun san wannan sun gani. Yanzu magana nan da nake. Saboda kullum Alkur'ani gaskiya yake. Na'am.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Suna yin albishir da ni'imar nan ta Ubangiji da fifiko da gare shi, kuma wallahi Allah baya tozarta ladan masu kyakkyawan aiki.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح.
Su ne waɗanda suke amsa kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan miki ya same su a ranar Uhudu.
للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Waɗannan da suka kyautata daga cikinsu suka tsoraci Allah, lada mai girma ya tabbata a gare su.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم.
Waɗannan da mutane suke cewa da su lallai su Abu Sufyan irin sa sun muku mugun tanadi, don haka sai ku yi ta kanku daga gare su, don za su zo su tumɓuke ku.
فزادهم إيمانا.
Amma wannan abin da ake musu barazana da shi sai ma ya ƙara musu ƙarfin imani da Allah.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Suka ce Allah shine mataimakinmu, madalla mataimaki wakili Ubangijinmu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Sai suka koma daga Badar da ni'ima da fifiko daga Ubangiji, babu abin da yake mummuna da ya shafe su.
واتبعوا رضوان الله.
Suka bi abin da yake cikin yadda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin fita yaƙi.
والله ذو فضل عظيم.
Allah ma'abucin fifiko ne mai girma.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Wallahi ba kowa ne ke muku wannan alƙawari ba sai shedan, wanda shine yake tsoratar da majibanta lamarinsa.
فلا تخافوهم.
Allah ce kada ku tsorace su a cikin barin abin da na umarce ku da shi.
وخافون إن كنتم مؤمنين.
Ni kaɗai za ku yi tsoro idan kun kasance muminan gaskiya.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Kada masu garajen fadawa cikin kafirci su bakanta maka ya sallallahu alaihi wasallama.
إنهم لن يضروا الله شيئا.
Wallahi su ba za su yi cutar da Allah da komai ba.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Allah yana nufin ba zai sanya musu rabo ba ne a ranar lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka masanyo kafirci da imani ba za su cutar da Allah komai ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Kada kafirai su yi zaton cewa jinkirin nan da muke musu alhairi ne gare su, muna ba su shekaru masu yawa muna jinkirta musu, kar su ɗauka wannan wani alkhairi ne gare su.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Allah ya ce yana jinkirta musu ne don su ƙara labta laifi akan laifi, ya kama su da laifi mai yawa.
ولهم عذاب مهين.
Azaba mai kunyitarwa ta tabbata a gare su.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ba zai bar mumine kan abin da kuke kansa ba ya ku mutane, har sai ya bambance wanda suke munafukai da kuma masu tsarki imani daga cikin su.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب.
Ubangiji bai kasance yana tsinkayar da ku kan gaibu ya zama ku gane munafukai ba, amma daga cikin bayinsa yana tsinkayarwa da waɗansu gaibun ya zama su ga gaibun kuma har su ba da labari da shi.
ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Sai dai Allah yana zaɓar waɗanda ya so daga manzanninsu, yana sanar da su abin da yake na gaibu.
فآمنوا بالله ورسله.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
In kun ba da gaskiya kun tsoraci Allah, to lada mai girma ya tabbata gare ku.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su su ɗauka cewa ruwan nan da suke yi na ƙin fidda zakka, kar su ɗauka alkhairi ne a gare su.
بل هو شر لهم.
Allah ya ce bar dai wannan abin da suke yi sharri ne a gare su.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Da sannu za a rataya musu abin da suke rowar sa suka ƙi fidda zakkar sa ran alkiyama, za a rataya musu shi a wuyansu, ina wato a matsayin maciji ina saran sauran alkiyama.
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gadan sammai da ƙasai na Ubangiji ne.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, zai saka muku.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Allah ya ce wallahi ya ji magana waɗanda suke cewa da shi, suke cewa shi Allah mabukaci ne, su ne mawadata. Wai saboda Allah subhanahu wataala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ranta wa Allah ranci kyakkyawa? Suka ce a to ashe tunda haka ne ma, sai suka faɗi wannan bakar magana. Allah ya ce to abin da suka faɗa na ji.
نعم.
Salaktu.
نعم.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Allah ya ce sai na yi umarni a rubuta wannan abin da suka faɗa. Sannan kuma zan yi umarni a rubuta kisan gilla da suke wa annabawa ba da haƙi ba.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Sannan a ran alƙiyama in faɗa musu a cikin harshen mala'iku, ku ɗanɗana azabar ƙonuwa.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana ƙona su, ana cewa da su wannan ƙonawar da ake muku ta tabbata ne fa saboda abin da hannayenku suka aikata na kafirci da bakar magana da kuke gaya wa Allah da kashe annabawa da kuke yi. Kuma Allah ba mai zalunci ne ga bayinsa ba.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Waɗanda suke cewa Allah ya musu alƙawari cewa a cikin Attaura cewa ba za ka su gaskata wani annabi har sai ya zo musu da ƙurbani, wanda wato abin da za a nemi kusanci da shi zuwa Allah ne daga dabba ko abinci ko waninsa, wanda za a samu cewa wuta ta sauko ta cinye shi, irin yadda ake yi tun a zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Duk mutumin da ya ba da wani abu saboda Allah ko yanka saboda Allah, to Allah sai ya sako da wata wuta fara da sama, daga sama sai ta ƙone wannan abu. In kuma Allah bai karɓa ba, to ba za a ƙone wannan abun da wannan fara wutar ba. Haka ake yi tun daga Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To kuma daga manzon Allah sanda ya bayyana, Allah sai ya ɗauke wannan abun. Ya zama idan ka gabatar da abin da ka gabatar, in Allah ya karɓa shi ya sani, in bai karɓa ba dai ba zai tona maka asiri ba.
نعم. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
To da kuke cewa za ku ba da gaskiya da annabi ba sai ya zo muku da abin da yake na qurbani kamar da aka faɗa a cikin littafanku, to ai manzanni sun zo muku kafin zuwa na, sun zo muku da hujjoji bayanannu, me yasa kuke kashe su in kun kasance masu gaskiya?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah yake cewa idan ƙaryata ka suka yi, to ka sani ai an ƙaryata manzanni kafin ka ya sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzannin nan sun zo da hujjoji bayanannu, sun zo da talifai da littafi wanda yake bayananne mai haske.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa idan lokacin ta yayi.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Ita kanta mutuwa ma sai an kashe ta. Eh, akwai hadisi sahihi, Bukhari da Muslim sun kawo shi, cewa lokacin da 'yan wuta suka shiga wuta, 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai sa a kawo mutuwar a surar kamar rago, a ajiye ta akan wata katanga da ta yi hijazi tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Allah sai ya ce to a faɗa wa 'yan aljanna ga mutuwa, kowa yana kallanta. A gaya wa 'yan wuta ga mutuwa, duk su kalle ta. Allah sai ya sa a yanka ta a sigar kamar rago. To da an yanka wannan mutuwa, shikenan Allah zai ce to ku 'yan aljanna ku yi ta dawo masu wannan ni'ima, ba maganar rashin lafiya ko mutuwa, har abada kuna cikin wannan ni'imar, mutuwa kuma ta ƙare. Haka kuma 'yan wuta ku ta tabbata cikin wannan bala'in, ba ran da za a ce ba rashin lafiya, ba mutuwa, ba ɗaukewa. To saboda haka kullu nafsin za'iqatul maut, hatta ita mutuwar da take kashe mutane ita ma sai Allah ya kashe ta. Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Lalle ana saka muku da dangin ku ne ranar alkiyama.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Duka wanda aka nisanta shi ga buran wuta aka shigar da shi aljanna, wallahi wannan ya rabauta, Allah ya samu daga cikin su.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba ta kasance ba sai rudi, amfanin rudi kankani.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Wallahi za a dinga jarraba ku a cikin dukiyoyinku da tauyewa cikin su da kuma kawukanku, da wato jarrabawa a cikin rashin lafiya da kuma asarori.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Kuma wallahi za ku dinga samu, za ku dinga ji daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, Yahudawa da Nasarawa, za ku dinga ji daga gare su.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Haka daga waɗanda suke mushrikai na Larabawa za ku dinga jin cutarwa mai yawa, zagi, suka, habaici, wulaƙantawa, za ku dinga samun wannan.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Amma fa idan kuke juriya kan duk abin da za su yi muku ɗin nan, kuka tsoraci Allah, To hakika wannan ina cikin manyan al'amura waɗanda Allah yake ba da sakamako babba a kansu.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Ka ambata lokacin da Allah ya riƙe alƙawari na waɗanda aka ba su littafi a cikin Attaura cewa za su dinga bayyana wannan Attaura a cikin mutane, ba za su ɓoye komai daga cikinsa ba, amma sai suka jifa da wannan alƙawari bayan bayan su, suka musanyo shi da amfani ƙanƙani.
فبئس ما يشترون.
To tur da wannan abin da suka musanyo shi da shi.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Kada waɗannan da suke farin ciki da abin da aka ba su na daga bata da batar da mutane, kar su ɗauka ce da kuma suke son wannan, suke son a dinga yaban su da abin da su aikata ba, kar su dinga ɗauka cewa, kar su dinga farin ciki da wannan, kuma kar su dinga ɗauka wannan abin nan kyakkyawa ne, kar su dinga jin cewa suna wani guri wanda yake na tsira akan wannan abin da suke yi.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Wallahi ayoyi sun tabbata ga ma'abota hankula a cikin halittar nan ta sammai da ƙasai da kuma abin da Allah ya saka wato na kai kawo da halicce-halicce wanda a cikin suke a cikin sammai ɗin da ƙasan da kuma dare da rana.
نعم نعم، لآيات لأولي الألباب.
Sun tabbata ga ma'abota hankula daga mutane.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, suke ambatansa a zaune, suke ambatansa a kwance akan kwiɓinsu.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Suke tunani cikin halittar sammai daga sai na mamakan Allah cikin su.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Suna cewa ya Ubangijinmu, baka halicci wannan fadan wasa ba, ka halicce su ne don a yi tunani a fitar da girmanka da darajarka a cikinsu.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Sarki ya tabbatar maka, ka kiyashe mu azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Ya Ubangijin, wallahi wanda ka shigar da shi wuta ka kunyatar da shi.
وما للظالمين من أنصير.
Zalimai ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Ya Ubangijin, wallahi mun ji makirayi da yake kira zuwa imani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina cewa ku ba da gaskiya da Ubangijin ku, sai muka ba da gaskiya da shi.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ya Ubangijin mu, ka gafarta zanubanmu, ka kankare kusakuranmu, kai gafara gare mu ya Ubangiji, ka karɓi rawukanmu tare da bayanka managarta.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Ya Ubangijin mu, ka ba mu abin da kai mana alƙawarinsa a bisa harashen manzanninka na daga rahama da falalarka. Ubangiji, kuma mun san kai baka saba alƙawarinka, kuma kar ka wulaƙanta wannan alƙiyama.
إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Sai Ubangijin su ya amsa musu kan wannan abin da ka roƙe shi. Yace haƙiƙa ni bana wulaƙanta aikin mai aiki daga cikin ku, namiji ne ko mace.
بعضكم من بعض.
Ai shashin kuma daga shashi suke. Wannan an ce ta sauka a lokacin da uwar mu ummu mu'minai Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Ɗaya daga cikin masu ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce ina ma, ta ce ba ma jin ana ambatan mata a cikin darajoji a cikin Alƙur'ani. To sai Allah ya faɗa, ya ba ta amsa da haka, kuma ya ba wa duk musulmi amsa da wannan. Ya ce ai Ubangiji ce ni ba na wulaƙanta ladan mai aiki, namiji ne ko mace. Duk abin da zan ba namiji na lada idan ya aikata aikin alkhairi, haka zan ba mace. Eh.
بعضكم من بعض.
Shashin ku daga shashi ne.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Aka fitar da su daga gidajensu, aka cuce su saboda ni, inji Ubangiji, suka yaƙi kafirai, suka kashe, aka kashe su, da sannan zan kankare kusakuran nan nasu, zan shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, dan lada tabbatacce daga Allah.
والله عنده حسن الثواب.
Kyakkyawan lada na aljanna ya tabbata ga Allah.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Kada wadaƙa ta kafirai waɗanda suke wadaƙa da abin da Allah ya ba su na jin daɗin duniya da suke a duniya, kada wannan ya ruɗe ku ya kuma mai.
متاع قليل.
Abin da suke ɗin nan na wannan wadaƙar jin daɗi ne kaɗan, wanda ɗan lokaci ne wanda ba za a je ko ina ba, za a neme shi a rasa shi.
ثم مأويهم جهنم.
Sannan jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Da shimfiɗa jahannama gare su.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Sai dai waɗanda suka tsoraci Ubangijinsu, aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashinsu, za su kasance masu dawoma cikinsu, garan baƙi gare su Ubangijinsu.
ولكم تفلحون.
Sannan ku ji tsoron Allah don ku samu rabota da aljannarsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Ya ku mutane, ku tsoraci Allah, sarkin da ya halice ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Sannan wannan rai guda ɗaya shine Annabi Adamu, kuma sai ya halicci matarsa daga cikinsa, ita ce Hawwa'u. Sannan daga Annabi Adamu nan da kuma ita na Hawwa'u nan sai ya dinga ɗaiɗaita mutane maza da mata masu yawa daga cikinsu.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Ku ji tsoron Allah sarkin da kuke magiya da shi, wanda in kun tashi abu kuna son wani ya muka, za ku ce dan Allah kai mu abu kaza. To Allah nan da kuke magiya da shi, ku ji tsoron sa. Sannan ku ji tsoron abin da yake na zumunci, kada ku dinga yanke zumunta.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Wallahi Allah ya tabbata mai binciken komai a gare ku.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Ku baiwa marayu haƙoƙin nan nasu, kada ku dinga musanya abin da yake kyakkyawa da mummuna daga dukiyoyinsu.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Kada ku haɗa dukiyoyinku da dukiyoyin marayu don ku cinye su.
إنه كان حوبا كبيرا.
Wallahi cin dukiyar marayu ya kasance zunubi ne mai girma.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci a cikin lamarin marayu ba, to sai ku auri abin da ya daɗa daga gare ku na daga mataye, ku auri biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba a cikin cewa da rabon kwana, to sai ku auri guda ɗaya ko kuma abin da hannunku ya mallaka na bayi.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan shine yafi kusa zuwa kada ku yi zalunci.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Ku baiwa mataye sadakan nan nasu bisa daɗin zuciyarku.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Kuma idan suka daɗaɗa muku wani abu daga wannan sadakin suka ba ku, ka ba da sadaki ko 100,000 ne ko 200,000, matan nan bisa jin daɗinta ta ce ɗauki 100,000 ban mun 100. To sai ku ci wannan kuna masu jin daɗi, kuna masu farin ciki da shi. Idan sun ba ku a bisa son ransu, ba bisa takura ba.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Kada ku bewa waɗanda suke wato wawaye daga cikin wato masu albazaranci daga marayunku, kar ku miƙa musu dukiyoyinsu wadda Allah ya sanya ku kuna masu kiyayewa da reno ga wannan dukiya a cikinta.
وارزقوهم فيها وكسوهم.
Ku dinga azurta su a ciki, kuna ciyar da su abinci, kuna ba su tufafi daga cikinta.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Ku dinga faɗa musu magana da daɗa. Kullum kai mai kula da dukiyar maraya, Allah yana so ka dinga faɗa masa kyakkyawar kalma. Yi haƙuri, kar ka ga cewa na riƙe maka dukiyar na taka, na riƙe ne so nake idan ka kai hankalinka ya cika, ka nutsu, sanda za ka iya riƙe abinka zan baka abinka gaba ɗaya. A dinga musu bishara irin waɗannan kyakkyawan kalmomin.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا من يكبروا.
Na'am. Ku dinga jarraba marayu kafin balagarsu a cikin hankalinsu da addininsu da kuma sarrafa dukiyarsu, har idan sun kai matsayin da za ku musu aure, to sai ku musu auren. Kuma idan kun fahimci abin da yake na shari'a tare da su a cikin addininsu da dukiyarsu, sai ku miƙa musu dukiyoyinsu.
نعم.
Kada ku cinye dukiyar nan da sauri, ku yi maza maza ku cinye dan tun suna ƙanana, ku cinye ta suna ƙanana kafin su yi wayo su gane zama kun cinye dukiyar, to kada ku yi haka.
ومن كان غنيا فليستعفف.
Wanda ya kasance mawadaci ne kuma ga dukiyar maraya a hannunsa, kuma yana juya masa yana wahala a ciki, to ya kame gabarin cin dukiyar maraya, tunda ba bai da wata buƙata ta lallai da sai ya ci wannan dukiyar, ya juya ta saboda Allah, kuma Allah zai ba shi lada.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Wanda kuma ya zama akwai dukiyar maraya a hannunsa amma mabukaci ne, yana wahala a kanta, yana juya ta, to ya taɓa dukiyar nan gwargwadon yawan wahalar da yake mata, amma kada wato ya cinye abin da ya fi ƙarfin haƙƙin da ya kamata.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
Idan sun kai lokacin da ya zama sun kai hankalinsu, sun wato balaga, lokaci yayi da za ku ba su dukiyarsu, to sai ku miƙa dukiyarsu gaba ɗaya zuwa gare su, sannan ku kafa shaidu, wane wane wane, ku zama ku ne shaidu, yau maraya wane da ke ƙarƙashin iko na, yau na miƙa masa dukiyarsa.
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya isa gwani a cikin kiyaye abin da wanda mai kula da dukiyar maraya, duk abin da zai dukiyar maraya, Allah yana kallon abin da yake a cikinta.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Wannan ta sauka don wato ta canja abin da ake a zamanin jahiliya na ƙin ba mata gado. Ƙananan yara a zamanin jahiliya da mata ba su da gado. To sai Allah ya saukar da cewa mazaje suna da rabo na daga abin da mahaifa biyu suka bari na mabuta kusancin zumunci.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Haka su ma mataye suna da rabo na gado kamar da maza suke da shi, na daga abin da mahaifa suka bari ko ma'abuta kusancin zumunci, na daga abin da ya kankanta daga cikin dukiya ko kuma abin da ya yawaita daga cikinsa.
نصيبا مفروضا.
Wannan rabo ne abin tabbatar da shi, abin farlantawa daga Ubangiji.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه.
Idan aka zo rabon gado, za a raba gado ga waɗanda za a ba gadon nan, kuma ga waɗanda ba su da gado amma suna cikin ‘yan uwa na zumunci, to Allah ya ce to sai a ɗauko ɗan wani abu na arziki a yi musu wani tukunci kafin a raba, a ɗauko ɗan wani abu a ba su kafin a raba gadon.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Kuma ku faɗa musu magana magana kyakkyawa, waɗanda za a ba su abin da ake cewa ladan ganin ido, to sai a ba su ladan ganin ido kuma a yi musu kyakkyawan magana. Kar ku rena abin da muka ba ku fa, kun san ba namu ne ba, na marayu ne. Karamci na musulunci, abin da ba naka ba kuma don za a baka ma sai a rarrashe ka, amma dai Allah ya ce a rarrashe ka din. Kada ka rena abin da za a baka.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Waɗanda aka ba su amana na marayu suke kula da dukiyoyinsu, to su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron kada su tozartar da waɗannan marayu da suke ƙarƙashin ikonsu, kuma su ji tsoron cewa su ma kamata ginu su damu. Idan suka wulakatar da waɗannan marayu suka tozarta su, to su ma wannan tana iya faruwa akan nasu 'ya'yan, su ma za su yi tozarta. Allah ce su tsoron wannan.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ma'abota kula da dukiyar marayu su ji tsoron Allah, su faɗi magana magana ta daidai.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Wallahi waɗanda suke cin dukiyoyin marayu don zalunci, Allah ya ce wallahi ba kuma suke ci a cikin su ba sai wuta, dan makomarsa wuta ce.
وسيصلون سعيرا.
Kuma da sanda za su ga cikin wuta a hurawa gare su.
يوصيكم الله في أولادكم.
Ubangiji ne muku wasiya cikin ƴaƴayenku da abin da aka ambata a baya.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Namiji yana da misalin rabon mace guda biyu.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Idan ƴaƴan nan sun kasance mataye ne sama da biyu, to suna da biyu bisa ukun abin da aka bari.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Idan abu haihuwan nan ta kasance ta kaɗai ce, to za a ba ta rabin abin da aka bari.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Shi kuma iyayen wannan mamaci, kowane ɗaya daga cikinsu za a ba shi 1/6 daga abin da wannan mamaci ya bari in ya kasance yana da ɗa namiji ko mace.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Idan mamacin nan ya kasance, wato bai kasance yana da ɗa ba, ya zama iyayensa ne sai gaje shi, to mahaifiyarsa za a ba ta 1/3.
فإن كان فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Idan mamacin nan ya kasance yana da ‘yan uwa, wato maza ne ko mata, sama da biyu, to mahaifiyarsa za a ba ta 1/6 bayan wasiya da yake yin wasiya da ita ko kuma bashi wanda ake bansa.
آباؤكم وأبناؤكم.
Iyayenku da kuma wato ‘ya'yayenku, iyayenku da ‘ya'yayenku.
لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Ba ku san wanne ne mafi kusancin amfani gare ku ba, saboda haka Allah bai bakku ku raba musu gado ba. Da iyaye da ‘ya'yaye na mutum, idan da an bar mutum a ce shi ne zai faɗi yadda za a ba su gado, to sau da yawa mutum zai ce a ɗauki gadon a bai mahaifinsa kuma ga ‘ya'yansa. To kuma a ilimin Allah, wato ‘ya'yan na su ne za su fi amfani gare shi. Kuma sau da yawa wani zai ce a ɗauki gadon nan a bai wa ‘ya'yan, a hana mahaifinsa ko a ba shi kaɗan. Kuma a ilimin Allah ‘ya'yan nan su suka fi amfani gare shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya amfani da iliminsa, wanda shine mafi sani daga kowa, sai ya ba kowa abin da ya fi dacewa da shi. Bai bar wani ya ce shi zai raba gado, ya zama da kansa shine ya raba gado. Inda da wanda za a ce aula abu ce shi zai raba gado, shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma Ubangiji a nan za ku ji da kaje da kansa shi ke cewa ga yanda za a ba wani, ga yanda za a ba wani.
فريضة من الله.
Wannan rabo ne daga Ubangiji.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani da halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa gare su.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Kuna da rabin abin da matanku suka bari in bai zama suna da ɗa a tare da ku ko daga waninku ba.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Idan kuma matayen nan naku sun kasance suna da ɗa tare da ku, to suna da 1/4 daga abin da wato suka bari bayan wasiya da suke wasiya da su. In
مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
In ku ya kasance kuna da ɗa, wato kuna da ɗa, to su kuma suna da sumuni 1/8 na daga abin da kuka bari bayan wasiya da suke kuke wasiya da ita ko kuma bashi.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Idan ya kasance namiji ana gada masa kalala, kalala shine wanda yake ake ce masa bakarara, wanda magajinsa ba ɗansa ba, ba kuma mahaifinsa ba. To idan ma kuma ina da mata, to shi kuma shi wannan abin gado yana da ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa, to kowanne za a ba shi 1/6 daga ciki.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Idan ku ‘yan wannan sun kasance mazansu da matansu su ne mafiya yawa daga wannan, to za su yi tarayya ne a cikin 1/3 bayan wasiya da yake yin wasiya da ita ko kuma bashi, ba wanda zai cinye dukiyar baki ɗaya ba.
وصية من الله.
Wannan wasiya ce tabbatacciya da Allah yake yin ta daga gare shi zuwa gare ku.
والله عليم حليم.
Allah masani ne bai jinkirin azaba ne ga wanda ya dace da ita.
تلك حدود الله.
Wancanan ka ababen ambato iyakoki ne na Ubangiji.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Duka waɗanda suke biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan abin da Allah ya hukunci da shi, za mu shiga da su aljanna ta waɗanda ƙoramai ke kwarara a ƙarƙashin su, za su kasance masu dawoma cikin ta, ba za su fita ba har abada.
وذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Duk waɗanda suke saba wa Allah da manzansa, suke kece, suke kauce wa iyakokin nan nasa, za mu shiga da su wutar jahannama, za su dawo cikinta, ba za su fita ba har abada.
وله عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata gare su.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Waɗanda suke zuwa da abin da yake na alfasha na zina daga cikin matayen nan naku, ce ku kafa musu shaidu guda huɗu daga cikin ku.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Idan suka yi shaida gare su da wannan, sai ku tsare su a cikin ɗakuna har dai sai mutuwa ta zo musu, ko kuma Allah ya ba da tabarkin fita zuwa gare su.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Da wannan wato sanda hadisi kuma ya zo da hukuncin haddi, shi manzo Allah ya ce huzu anni, huzu anni, ya ba su fita daga cikin wannan dokar da aka faɗa a baya. Wanda kuma suke zuwa da ita daga cikin ku ta aikin zina daga cikin ku, to sai ku cutar da su da zagi da duka da takalmi da wannan su, shi ma na shafaffe ne da ayar haddi.
نعم. فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
In sun tuba sun gyara aikin su, sai ku rabu da su, ba ce kada ku cutar da su ba, shi ma na shafaffe ne da ayar haddi da Allah ya ce a yi musu.
إن الله كان توابا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai yawan karɓan tuba, mai rahama ga bayinsa.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم.
Wallahi karɓar tuba ta Allah ya ta tabbata ne ga waɗanda suke aikata aiki mummuna suna masu kuskure, sannan kuma nan da nan sai su tuba zuwa Ubangiji, ba sa bari a ɗauki lokaci mai tsawo, nan da nan sai su tuba zuwa Ubangiji. To waɗannan Allah ya ce su ne nake karɓar tubansu.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani ga halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa a gare su.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Babu tuba ga waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa na zanubai, sannan su jinkirta ba za su tuba ba har sai sababbin mutuwa sun zo wa ɗayansu, ya ga alamar tafiya zuwa lahira, sannan zai ce lallai ina cewa da Allah cewa shi yanzu ya tuba.
ولا الذين يموتون سبحان الله.
To irin tuban Fir'auna kenan. Ko kuma tuban, wato tuban muzuru ya ke cewa tuban mage ko tuban muzuru, ga kuma ga kaza a bakinsa. To Allah baya son wannan tuba.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Sannan Allah baya karɓar tuba wanda suke mutuwa suna masu kafirci.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce waɗanta na kamar ta da musu azaba mai tsananin raɗaɗi.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, baya halatta gare ku ku dinga gadon mataye a bisa tilashin kansu.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Haka nan baya halatta gare ku ku hana su aure don ku ƙwace ku tafi da shashin abin da suke da shi ne daga dukiyoyin nan nasu. Sai dai fa idan sun zo da aikin alfashi abin bayyanawa shine zina.
وعاشروهن بالمعروف.
Ku dinga mu'amala da su da kyakkyawa a cikin shari'a.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Idan kun ƙi su, to ku yi haƙuri kan haka, domin sau da yawa kuna ƙin abu amma kuma Allah ya sanya masa alkhairi mai yawa a cikinsa.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Haka kuma idan kuna son ku musanya wata mace a gurbin wata mace ƴar uwarta, kuma ya zama kun riga kun bai wannan ta farko abin da yake na sadakin nan nata na daga dukiya, to kar ku riƙi wani abu daga gare shi.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Dan me za ku riƙi wannan sadaki dan zalunci da kuma zunubi bayyananne?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
Dan me za ku riƙi wannan sadaki ya zama kun ƙwace shi bayan shashin ku ya saje da shashin ku da kusantar junan nan naku, sannan ku riƙe sun riƙe alƙawari mai kauri da gare ku?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Kada ku yarda ku auri abin da iyayenku suka aura na mataye, sai dai abin da ya riga ya gabata tun kafin saukar wannan aya ta haramta haka.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Wallahi wannan ya kasance mummuna abin kinan ga Ubangiji.
وساء سبيلا.
Ya mugusta makoma da tafarki.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
An haramta muku auren iyayenku mata, har abada ba aure tsakaninku da su, da kuma ƴaƴanku mata, da kuma ƴan uwanku mataye wanda sai na daga nahiyar nan na mahaifinku ko mahaifiyarku, da kuma waɗanda suke ƴan uwa ga iyayenku mataye, da kuma waɗanda suke ƴan uwa ga wato ƴan uwanku mataye, da kuma ƴaƴan ɗan uwa namiji, da kuma ƴaƴan ƴar uwa mace, duk Allah ya haramta muku.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Haka nan iyayenku mataye waɗanda ya zama sun shayar da ku, da ƴan uwanku mata wanda ya zama kun sha nono tare da su.
وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Haka nan an haramta muku auren iyayen matayenku da kuma agololinku, jami'in agola, wadda matar da wato yadda aka auro aka zo da ita gidan miji, mijin da ya zama ya kusanci wannan matar uwar wannan agolar, ita ma wannan agolar ta haramta ga mutum wanda suke cikin gidajenku daga matayen da ya zama kun riga kun sadu da su.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
In bai zama kun riga kun sadu da iyayen agololin nan naku ba, babu laifi ku auri agololin a gare ku.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Haka nan wato matayen ‘ya'yan da kuka haifa a cikin tsatsanku, su ma Allah ya haramta muku aurensu.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Haka kuma Allah ya haramta muku wato ku haɗa tsakanin ‘yan uwa guda biyu. Mutum ba zai haɗa ya da ƙanwa a cikin aure lokaci ɗaya ba. Sai dai fa ya halatta inda mutum zai aure ya a ce ya rabu da ita ko kuma ta mutu, to ya halatta ya auri ƙanwa. Ko kuma in ƙanwa ya fara aura suka rabu ko ta mutu, ya halatta ya aure ta, amma ya tara su lokaci ɗaya da aure, wannan Allah ya haramta.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai gafara mai rahama gare ku. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi.
وعلى آله وصحبه.
Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Ya Latif. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kira gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Yaghfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata wa likaffatil muslimina ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukan marasa lafiyarmu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Da suke mana wasiya da bukatu, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu. Kuma Allah ka biya namu bukatun. Allah ya kwantar da hankulanmu. Abinda duk zai tashi hankalinmu a wannan ƙasa Allah ya mana maganinsa. Allahumma ya Allah ya wahidun ya ahad ya mujidun ya jawadun infahna bi nafhati khairin minka تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا